Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Haba bawan Allah.
Ko kudin da ke gani ka faɗa sa kai kuma zafin wani ni ne kai ƙara zuwa ƙofar gida.
Kai ko ga ka da dukkanin alamu mai mutunci ne, amma kake irin wannan furucin? Wannan mutumin bai da mutunci. Ai ba wai ɗanka ne, ɗana ne ya ga ƴarka ya ce yana so ba, ƴarka ta ga ƴata, ta ga ɗana ta ce tana so. Wannan mutumin anya yana da cikakken kan gado kuwa? Yo wannan inda ba kowa ma ai kila faɗo min cikin gida zai yi. Karce can ƙato. To Allah ya kiyaye. La illallah.
A cikin juji.
Sai yaushe kenan?
To sai an jima kenan, ko kuma kawai dai zan kirawo layinka.
To ba dama, ina godiya. Ina wuni?
Khadija. Ke ce a nan na tsince ki a hanya? Daga bariki?
Daga gidan su Hamida nake.
Baba, wallahi ba wani guri muka je ba, kawai dai mun
Da daga muka mishi. Ina kai ta? Ina ka kai ta? Kinga yin shiru. Khadija, zan ga maki abin da baki sani ba. Kin san dalili na sa miki suna Khadija? Baki sani ba. Me wannan suna ita tafi mahaifiyata. Saboda shaƙo su Allah ya karɓi ranta. Ni kuma na so in ji daɗi saboda mahaifiyata ta rasu da wannan sunan. Sai ban yi dace ba. Sai in tsince ki a hanya da wannan mutumin yana ɗauka da garan ba da ke a titi yana yawo da ke bariki.
Khadija, ki musu bayani mana. Baba, wallahi ba wani gurin shashanci ba ne, kawai dai.
Kai, can da kai ta gida na ne ko gidan uwarta ne? Ya isa to. Tunda ba ɗaya daga ciki. Yanzu ke abin ya kai ku ga haka. Ina taba da kuke sha?
Subhanallah, baba, wallahi ba shashanci ba ne, wallahi da gaske aurenta nake so na yi. Wallahi da gaske nake yi.
Ina gaya maka, wannan ita ce abokiyar tafiya, taba, sigari ka riƙe, ita ma ta riƙe. Ku biyo titi ta ƙofar gidan liban ka wuce. Na gaya maki, na ce ki zaɓi ko shi ko ni kan cewa abin da na gaya miki ki gaya masa. Na ce ba ki gaya masa ba abin da ce, na ce ki gaya masa babu shi babu ke, babu ke babu shi, ko a waya kada ya kira ki.
Da Allah Abba, ka yi haƙuri.
Shikenan, na ji. Na yi. Zan yi haƙuri kamar yadda kika faɗa. Ni zan yi kukan in fitar da nawa hawayen a nan baƙin cikin rabuwa da ke. Dan wannan kalma da faɗa tsakanin ke da shi, to ni zan faɗa tsakanin ni da ke. Na haƙura. Inda har ba za ki ce ba shi ba ke ba.
Na haƙura.
Awal, na Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara zuwa nema na ko kuma ka kira layi na.
A Sai kice ya haƙuri, ki ga babu shi nake.
Khadija. Da kan ke ga mu wannan magana? Baba, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Wallahi idan ka ƙara monar magana, na gaya maka, duk lokacin da ganka, tunda ni na faɗa maka, ita ta gaya maka, na ga baki bakin ka a ƙofar gidana.
Wallahi baka san abin da nake ci a cikin zuciyata akan ta ba. Khadija, kake min haka. Zaki cutar da ni, zaki cutar da mahaifiyata, Khadija.
Ke zaki wuce.
Khadija. Khadija.
Na sani baki da laifi, daina kuka bar ƙauna tunda an ƙarfi. An raba ni da ke kenan zaɓe.
Na ta shiga.
Malam, ya akai?
A ina kika ce yariyar ta je? Na ci ina kika ce ta je?
Na ce maka sun fita da ita da Hamida ta dubo mahaifiyarta.
To ba nan ba ne. Ni nan ce da ke a ba nan ta je ba, suna tare da ɗan iskan yaron nan. Na gaya maki. Kika ce ni ba haka ba, ta ƙaryata. Bakin ciki ya shega. Suna nan suna yawo a gari. Kaf! Duk inda ɗan shayi yake nan gurin su je su ƙona su sha shi da ita haka.
Kai haƙuri.
In samu ko tantan ko ya ɗan haƙuri ne.
Kai, Khadija ba ta jin magana.
Oh.
Da tana ɗaukar shawarar da nake gaya mata, ina gaya mata gaskiya, da wani abu bata yi shi ba wallahi.
To ne da ta ce zan je in faɗan mai kika ce da ni? Ta shiga ba ce abin faɗa ba. Ta je su duba waye, ta je su duba waye. Ko ba haka muka yake ba?
Ba na so in ji kana cewa yawo. Yarka ce ba. In kalmar yawo ta dinga fita daga bakinka.
To kan faɗi gaskiya?
Ba zancen haka ba ne.
Kan faɗi gaskiya?
Addu'a za ka dinga mata, Allah ya shirye ta. Shi ne tsakaninka da ita. Ɗan yanzu sai haƙuri.
Ta dai karya mini yanci na. Ta dai karya mini mutunci na da girma na a garin nan. Ba kallon girma na da mutunci na a nan garin.
To kai haƙuri.
Ba haƙuri zan ba. Wallahi duk wanda ke da hannu akan wannan fitan da ya wuce a wasan nan, Allah ya isa.
Kenan. Khadija, kin jaza min, kin gani ya miki Allah ya isa, ni ma kuma ya min Allah ya isa.
Na aje muciyar nan.
Muciya kuma?
Muciya ina zuwa. Ina zuwa. Shiru ba ku.
Dan yau, dan yau. Sai Allah, ina zaune a cikin gida kin maida ni wata shashasha. Ni na zauna na shiru ina ta musu da shi, ashe ba haka ba ne ba. Allah i shirya ki, addu'ar da zan miki kenan wallahi, Allah i shirye ki.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'ata, Rabbi ne masanin gobe. Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an manafin ƙarfi.
Khadija.
An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zai.
Me yasa kika yi min ƙarya baki faɗa min gaskiyar magana ga inda zaki je ba?
Yanzu babu batun zaɓe.
Wallahi mama, ba ƙarya ne miki ba. Inda na ce miki na je, can na je.
To ya aka yi har aka kira malam aka sanar masa cewa an gan ku da ke da shi akan mashin, kuma gashi ya kaki a ƙofar gida?
Ni ce da kaina na kira shi na ce ya zo mu gaisa. To shi da ya ce sai ya kawo ni gida, ni kuma ban masa gardama ba. Amma ban san waye ya kira Abba ya gaya mishi haka ba.
Ato. Maganin ki kenan. Ai kin ga gardama kullum faɗan da nake gaya miki ko? Ni kin tafi kin bar nan, ga inda muka rabu da ke zaki je. Kin je kin ɗauko magana ki, gashi na nima har kin janyo min, yana min Allah ya isa, yana fushi yana ɓata rai. Ban ji ba ban gani ba. Ya kamata ki rinƙa yi wa kanki faɗa. Ai dai kin ga yanzu ni ina cikin gida. Shi kuma fita i, ke kin fita, wa isan wa ya gaya masa? Yanzu an daina kiwon dabba, kiwon mutum ake yi, duk abin da mutum yake shi ake kiwon sa. Kina ga kin fita gida abin da kika ga dama zaki je ki, kin ga dai yanzu gashi an kira shi har an sanar masa ya zo gida yana ta faɗa, kin zo kin janyo kanki faɗa, kin janyo min faɗa.
Ni dai na faɗa miki, in za ki gyara ki gyara, yanzu kiwon mutum ake ba kiwon dabba ba. Yawwa. Kin ga dai yanzu kina zaune a gida, ina zaune a gida, an zo an ka labarin da ba shi ne ba. Wallahi in za ki gyara kiran ba haka ba, duk abin da kika sai an kira mahaifinki an gaya masa a waya. Ni kin ga tafiya ta.
Da Allah ki haƙuri.
Soyayya ruwan kamar ɗa da ma'uwa. A ce ni ina lu'ulu'u.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu. Ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Ali. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Ali muna maraba da ku. To sai kun zo.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Ka gwada mu da kanka, ka yi za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku. Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu.
Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya baki ɗaya.
Ni fa na ga gidan fa kamar da karnuka ba.
Kuma haka ne fa. Madawal, kamar nan suka biyo?
Ku kasance da Bawan Mata Comedy
a YouTube channel.
Ina ma abota kallon comedy mu da masu bibiyan mu a Facebook da Instagram.
Kuma ku subscribe din channel din Bawan Mata Comedy.
Bawan Mata Comedy.
Wannan wanda suna ne haka, Bawan Mata? Na rubuta Bawan Mata gashi.
Ya saki, ya saki.
Ah, me faru?
Ba ka gani?
Ah, kai?
Ta sa shi wanki.
La ilaha illallah. Wai shi Bawan Mata ne wai kai?
Wato.
Ya durƙusa mata wallahi.
Kuma dare ya kore shi.
Ku kasance da Bawan Mata Comedy a YouTube channel. Ku yi mana subscribing sai ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kuna danna ƙararrawa za ku ji ragal kaɗagal.
Bawan Mata Comedy.
Bawan Mata Comedy a YouTube channel.
Ku zo ku gani Bawan Mata, ina tafiya ta ku daidai.
Ba za ki iya ba kika ce?
Sai na faɗa abin da yake raina.
Yanzu a ce kaf gidan nan an zagaye babu inda Farida take?
Wallahi duk inda ya kamata na duba na duba.
Ni ba ruwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban ga Farida ba, Farida ba ta nan Alhaji.
Me yasa ba za ki yi mata waya ki ji tana ina ba?
Ka ga fa wayar Farida a hannuna Alhaji.
Ko ina an kewaya ba ta gidan nan?
Ka tambayi ɗan Ladi ka ji.
Kai.
Suleiman! Suleiman! Hey! Why shouting? Yaya? Sai na ga bayanka.
Zan saka ka ga bayan mutane da yawa.
Kai ɗin banza! Suleiman tsinanne ne kai. La'ananne ne kai. Haba Suleiman. Ya za ka yi min?
Cika ni.
Sake ni mana!
Kahutu Entertainment brings you another brain teaser, Ƙanshin Mutuwa. No matter how considerate, a man will be, cannot change what is destined to him. A movie full of love and betrayal. Being a brother to a wealthy man makes him a selfish brother by trying to hijack his brother's wealth to his possession.
Kun ga da Allah.
Dakata Sa'id.
Kada ku gaya mun magana.
Ba aikin da aka turo ka kake yi ba. Ɗaukar ƴar ƙaramar yarinyar.
Ɗaukar wannan yarinyar daidai yake da ɗaukar 'yar minista ko 'yar gwamna.
Ba za mu yadda mu gaya wa kowa ba.
Aiko akwai aibu.
Ba na buƙatar ƙara ganin wannan fuskar taka, kuma wallahi za ka ga abin da zan maka.
Ka sa mu a cikin tashin hankali.
Ba na son maganar banza.
Yarinya ta sa kafa ta fita, kai ba za ka iya hana ta ba.
Wallahi azim ban ga shigar wani ba, ban ga fitar wani ba. Wannan shi ya shiga kuma shi ya fita.
Wallahi fa kace.
In tare kuka fita ba shikenan ba.
Produced by Babangida Kahutu, Executive Producer Isa Bawa Doro, co-produced by Ali Biggs, Ƙanshin Mutuwa.
Kana cikin mutanen da suke amintattu.
Kaga yaya za mu kuma bai bani labarin ina zai je ba.
Har yanzu kuma bai shigo gidan nan ba.
Ni ma ba na son ki.
Dan me da farko ka ce mun ka amince?
Baka da gaskiya.
Kada ka sake.
Ƙanshin Mutuwa. Story, screenplay and directed by Nura Mustapha Waye.
Kai kuma me kake kallo?
A to, ƙarya kake. Duk abin da ka faɗa ƙarya kake.
Ka san ni da kai manajan.
Hajiya.
Dala.
Ƙanshin Mutuwa.
Duk ranar Laraba, ƙarfe 8 na dare a tashar Kahutu Entertainment.
A cikin juji a ce ni ina barkito gaskiya an cutar da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwalu.
Na'am inna.
Awwalu, na yi mamakin da aka ce har yanzu baka fita hanyar yarinyar can ba. Nan fa mahaifinta ya zo ƙofar gidan nan, baka ji irin maganganun da ya dinga faɗi ba a kanta. Ban ga dalilin da zai sa ka riƙe ka liƙe ma wannan yarinya ba. Iyayenta ba su son ka, ba su son sana'arka, sun rena sana'arka, to me zai hana ka fita batunta? Ka san ko duk wanda ya rena sana'arka, ya ƙi sana'arka, to ba masoyinka ba ne, ba sana'ar taka ya ƙi ba, kai yake ƙi.
Saboda sana'an nan da ya taka ka riƙe ta, ta riƙe ka, kuma ba inda ba za a ji sunanka ba in ka riƙe sana'arka da gaskiya a faɗin duniyan nan.
Ki haƙuri inna. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ba wai komawa gurin Khadija ne ba. Khadija sun zo layin bayan nan ne suka kira ni ina gareji. Na zo sai muka gaisa da su. Shine fa gan da ita, shine abin da ya faru. Amma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba kuma.
To ai dama mai neman kuka ne sai aka jefe shi da kashin awaki. Nan dama ya hujja kaɗan yake nema ya makale wannan yarinya. Idan su ma ta yi ka taimaka mata, ba ganin ka da daraja za su yi ba, tunda ba ƙaunar ka da ita suke yi ba. Sai dai su yi maka su bi ka da ɓatanci, kuma abin da ba a so kenan. Awwalu, kana da tarbiyya. Ka riƙe tarbiyyarka, ka fita batunta. Ga 'yan mata nan hirɗa-hirɗa a cikin gari suna yawo ko ina ka je. Sai ka tsaya ka duba, ka hanga, ka hango, ka duba mai tarbiyya. Wadda kake ganin cewa taimaka a cikin zuciya, sai ka neme ta, 'yar gidan mutunci da kima. Amma ka zo ka faɗa ma waɗannan kai maƙiyi gudun shi ake kaji. Da ka lura mutum neman hitina yake da kai, to kauce mai kai ya ja maciya.
Insha Allah zan yi hakan innata. Ki haƙuri. Ki haƙuri dan Allah. Ba na so ranki ya ɓaci kwata-kwata. In je ni ne kamar yadda kika gaya min, na bari, na bari. Ki haƙuri.
Alhamdulillah, Allah ya maka albarka a gudu.
Amin, na gode.
Allah ya maka albarka, amma ka fita batun wannan takadarar yarinyar, don ubanta na lura ba mutunci ne da shi ba.
Ki haƙuri.
Kai ka ga yadda mutumin nan ya zo ya same ni, da ba kowa ma a ƙofar gidan nan kila a min cikin gidan nan zai. Dan na lura kamar zubin mahaukata gari.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Bari in watsa ruwa.
Ka yi kwanan kunci ba.
Wai me ke faruwa ne? Na kira wayar dan uwanka, na kira shi ban same shi ba. Kai ma da ƙyar na kira na same ka.
Wallahi Alhaji, inda muka tafi neman kayan ne ga baki ɗaya area wajen ba network. A yanzu haka ma wasu kayan ne muka samu, shi ne ce bari in zo in same ka. Mu ji ko za a dan samu ƙarin kuɗin za mu je mu ɗauko kayan mu zo da su.
Amma tun farko ai na gaya muku tsari na cewa in na ba da kuɗi sai an zo min da kayan kuɗi na tukun, sannan na sake ba da wasu. Ku ko yanzu ko rabin kuɗi na ba ku ba da kayan kuɗi, kayan rabin kuɗi na ba. Ai ina lissafi.
Alhajin Allah, in ka duba lissafin zaka ga kayan da muka kawo maka sun kai adadin rabin kuɗin da ka ba mu.
Ya za gaya haka bayan ina sanar da lissafin ku da abin da kuka kawo da yadda kuke ciki? Idan kuna son kuɗi, ka je ka kirawo ɗan uwanka ya zo mu zauna, ga ni ga ka gashi. In lissafi ya kama in ba kuɗi, in ba kuɗi.
Alhajin Allah, to yanzu ya za a yi da waɗancan kayan da muka samu?
Ka je ka zo ɗan uwanka mu sake lissafi. In na ga lissafin yayi daidai ya kamata in ba ku, in ba kuɗi ku karo kaya. Ko ai ba haka nan ake yi ba.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ƙawata, ya kike?
Lafiya ƙalau, albishirinki.
Goro.
Yau dai mun haɗu da Auwal.
A ina?
Wani guri ne na daban, har ya bani numbansa ya ce zan iya kiransa duk lokacin da nake so.
Amma na yi miki murna gaskiya.
Ina cikin farin ciki yau, zan daɗe ina fira da abin ƙaunata.
Kina nufin kin sanar da shi?
Ban kai da haka ba, amma shi kansa na tabbatar da ya ga alamun hakan.
Yauwa, kin san komai? Sai daga baya na yi wani tunani. Kada ki ce masa komai. Ki ta jan shi a jikin ki har sai ya ƙagu ya ganki.
Allah ko? Amma me yasa?
Za ki fi daraja a idonsa, kuma soyayyarki za ta fi quality.
Ke ma kin zo da magana, amma da shawarar ki ta farko zan ɗauka, don kar na yi sake wata ta yi min wuf da tunanina.
Ki yadda na ce.
Ba damuwa ƙawata.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, shugaban samari.
Har na kai ga shugabansu?
Kama wuce.
A haba dai. A ya haka?
Amma yi.
To idan kwa lalle ni ne shugaban samari, kin san dai shugaba baya zama dole sai da shugaban mata a tare da shi ko?
Wa kenan?
Ke mana.
Na kira wayar ka ɗazu kana busy.
Wallahi na ga miss call ɗinki da yake lokacin ina kasuwa kuma kai yayi zafi ana ta hada-hadan kasuwanci. Sai na ce bari in bari sai na samu lokaci sai na kira ki.
Mun yi alƙawarin haɗuwa da kai yau. Na yi shirin ganin ka. Fatan za ka cika min alƙawarin ka.
Insha Allah zan cika miki alƙawarin ki kuma za ki ganni kamar yadda na yi alƙawari.
Na ji daɗi sosai.
Sai na gode.
Allah ya kawo min kai lafiya.
Na gode.
Soyayya ruwan Gaskiya kamar ɗa da ma'auwa.
Ya ne mutumin? Marabe.
A ce ni ina bar kito gaskiya, an cutar da zuciya ta ɗaya, amma ra'ubu shi ya san.
To na amfanin baɗi ba rai. Waɗannan yara sun nemi ƙarin kuɗi na ba su. Amma fa yanzu ba wata hanyar za mu cimma burinmu.
Alhaji, ban gane ba, kamar yaya?
To gashi abubuwa sai warware suke, ba mu sanin halin da ake ciki, sai ma ƙarin ci gaba ke samu. To kawai ni abin da ya kamata kawai a kama su. Kuma gashi kai na ce ma ka je kai hira da 'yan sanda ka samu mana wani ɗan sandan za mu miƙa ma aikin nan. Har yanzu ba ce mu komai.
Ka bari Alhaji, ni zan sa a kama yaran nan. In na sa aka kama su, ka san baban manaja mutum ne mai tausayi, mai imani, ba zai bar yaran nan su wulaƙanta ba. Nan da nan da ya ji labari, take kuɗinka za su fita, ko naira ba za ta yi ciwon kai ba.
A to in haka ne ai sai a gaggauta kama su. Ni wannan tausan nashi ai zai man amfani, ni dai kuɗi na su dawo.
To yanzu kar ka damu, ai yanzu daga nan za mu je mu shirya da 'yan sandan da za su kama su yanzu yanzu, ba sai an jima.
To.
To, kun ga nan ne gidansu. Kuma ina mai tabbatar muku cewa yanzu nan za ku gan shi ya dawo ya yi fakin da ɗan mashin ɗinsa saboda lokacin dawowarsa ya yi.
Kun san me za a yi? An shi nan wurin. Kuna ganin ya zo, ku je ku rufe mai fuskarsa, zan fito in cika masa wuƙa. An shi.
Abin da za a yi, ba mu ne ya kamata mu je ba, ila ya kamata a tura. Domin mu ya san fuskokinmu kuma ya san muryarmu, zai iya gane muryarmu.
Gaskiya ne.
A tura ila kawai, ila ya je ya rufe masa fuska.
Kai ila karɓi.
Kana ganin ya zo, ka rufe mai fuskarsa, ka riƙe mai shi, zan fita in bubbuga masa wuƙa.
Ba da Ba da.
Kana ji na?
Kai kuma ka tayar da mashin ɗin nan. Ka bar shi yana solo, ka zama radi yadda suna buga mashi wuƙa kawai ka fizge mu fita.
Da Allah gaza ba wasa, kar a yi losing fa. Ka bubbuga masa kawai.
Yawwa, ku jira, gashi nan, ga hasken mashin ɗinsa. Gashi nan. Ila fita, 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 ka kaddamar mara.
Anya Nasma, kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Ni fa mahaifiyarki ce.
Kuskure ne dai kun riga kun yi tunda kuka haife ni.
Wannan yare ba so take gama ta gama lafiya.
Duk wanda ya kalle ni cewa yake ban yi kama da 'yar talakawa ba. Mahaifina tsohon malamin makaranta ne wanda ya yi ritaya shekaru 20 baya.
Ta duk gidan uban za ta.
Allah ya jarrabce ni da son rayuwar ƙarya. Na sha tambayar kaina me yasa na zo a 'yar talakawa. Da haka na taso da rayuwata, burukana suna bunƙasa. Da bala'i na saka kaina a private school, na yi manyan ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Tsinan na shegiya wadda ta yi silan mutuwa iyayenta da wanda ba su ji ba su gani ba. Wallahi ba dan na san mutuwa a garin ki hutu bace ba. Idan ba sai na aika ki inda kika sa aka aika iyayenki ba, Allah ya tsinan albarka.
Kamfanin Al'ajabi Film Production ke gabatar muku da wani sabon shiri, Wata Shari'ar.
Akwai Allah.
Ya za ka zo ka riƙe ta a benin jama'a? Shine kwanciyar hankali na kawai.
Baka ganin hakan da matsala?
Babu wata matsala.
Ni ba hankali na kasa kwanciya.
Babu wata matsala.
Me ke faruwa ne?
Komai zai iya faruwa.
Ba yiwuwa.
Ashe dama akwai yiwuwar mutuwa a dalilin furta sau. To menene dalili? Menene kuma mafarin al'amari? Duk a cikin shirin Wata Shari'ar.
Ba mahalukin da ya isa ya hana.
To babu nasara.
To lalle zai zama ukuba.
A haka Allah ya tsara rayuwar.
Ban gane ba.
Kina tunanin zai tafi a banza?
Makiyinki ne fa.
Makiyi ya fi masoyi.
Shiri ne mai ban tausayi da ban al'ajabi musamman a zukatan masu tausayi. Shiryawa tare da ba da labarin shirin Hauwa A. Usman Jidda, tsara labari Abdul Intelligent, ɗaukar nauyin shirin Adam Ahmad Muhammad. Wata Shari'ar.
Zan baki kulawa da duk wata ƴa mace bata taɓa samu ba daga wurin ɗa namiji.
Ka wulaƙanta a cikin bainar jama'a?
Ni mari ɗaya ne miki, na yi alƙawari zan yi wa kaina mari 10.
Ka yi 20, 50, 100, amma ba zan taɓa son ka ba.
Bada umarni Aminu S. Bono.
Me yasa ka matsa ni sai da na yi ma magana? Dan me baka ƙyale ni tafiya ta ba?
To me hakan yake nufi kenan?
Wanda ni ce na zamo silar mutuwarsu.
Wata shari'ar.
Wata shari'ar sai ranar gobe. Wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar.
Wannan shiri zai dinga zuwar muku a manhajar YouTube a cikin tashar Al'ajabi TV duk ranar Talata. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an ɗora wannan ƙayataccen shiri. Wata shari'ar na nan tafi.
Babin da bai sawa.
Abin da yasa na ce a kirawo ka, ka dai ji yarinyar nan Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi yarta mace.
Inna, to ai tunda kin je kin ganta ba da amma ni ba sai na je na ganta ba ko kuwa Ayuba? Yawwa, na zo matsaya. Abin da nake so da kai, ka shiga ciki ka ɗauki yarinyar nan ka mata huɗu ba ka sa mata duk sunan da ya zo cikin zuciyarka ka sa mata. Ni kuma? Eh mana, kai ma ba ubanta bane? Ka shiga ka sa mata suna na ce maka.
Mai nan sai da ta haihu kenan.
Kai ka fita daga idona na rufe. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri.
Yawa jikarki na kawo miki kamar yadda na yi alkawari. Dama alaƙa biyu ce ta haɗa. Na farko uwata kuma ta mutu, na biyu Amina ga ta nan na kawo miki. Kuma daga yau ki gaya wa 'ya'yanki kar wanda ya ƙara taka mana ƙofar gida.
A'a, a'a, Maimuna, kai, kai.
Zo mu tafi.
A'a, a'a, kai. Maimuna.
Uwar baƙin jini ƴar tsakar gida, wallahi sai ma kin fara takawa a cikin gidan nan kin fara rayuwa. Za ki san cewa ke ƴar tsakar gida ce a cikin gidan nan.
Me biya kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansa ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shi ne wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Ubangiji Allah ya sa kan shefa alkhairi. Ba na wani wuri.
Sama mata. Waka ce ta Lungwi Sanusi za mu rera. Sabuwar rawa Lungwi za mu taka. Yau abu na mu ɗan kura da kallabin tumbi. Ku taho mu taka, ba mai hana mu casu sai mu abin mu. Sunusi Anu ne ke doka sauti.
Iye, ta kai, sama. Cakwala daɗi.
Masu kallon mu, sunana Sunusi Anu mai waƙar Cakwala Daɗi. Ku ci gaba da yi min subscribing a wannan YouTube channel ɗin nawa mai suna Sanusi Anu TV domin samun sabbin shirye-shirye na na waƙoƙi ko fina-finai na. Kuma ina alfahari da ku masoya. Sannan ƙofa a buɗe take ga masu son a tallata musu hajojinsu. Ga nambar waya nan da ke tafiya a wannan screen naku. 08095159595, ko in ce 080 95 15 95 95, ko in faɗa da Faransanci 080 95 15 95 95. Ina alfahari da ku masoya. Ku ci gaba da kallo na a wannan YouTube mai alfarma na Sanusi Anu TV. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kun ji salon kiɗan Amina. Amina mai mutunci. Amina 'yar gaban goshi ke zan yi wa waƙata.